علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا مريتن 3 18 ga watan Ramadan, shekara ta 1438, wanda ya dace da 13 ga watan Jun na shekara ta 2017. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya mana muwafaka a cikin abin da muke karantawa, ya ba mu ikon fahimtar daidai da aikata daidai. Idan mu yi kuskure ko tuntuɓin harshe, Allah ya gwada mana gyara, ya ba mu ikon gyarawa, ya yafe mana abin da ba mu iya gyarawa ba. Muna cikin Suratul Hajji, mun karanta har zuwa aya ta 58 da kuma ta 59. Za mu tashi daga kan aya ta 60.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك ومن عاقب بمثل ما عوقب به ثم بغي عليه لينصرنه الله، إن الله لعفو غفور. ذلك بأن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل، وأن الله سميع بصير. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل، وأن ما يدعون من دونه هو الباطل، وأن الله هو العلي الكبير.
ذلك ومن عاقب بمثل ما عوقب به ثم بغي عليه لينصرنه الله إن الله لعفو غفور. أتم بايا الله تعالى يمغنى الذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا أو ماتوا، وإن سك برجدا جنسو don su tsira da addininsu. Allah ya ce sawa'un sun mutu ne ko kashe su aka yi, mun masu tanadin arziki mai kyau, arziki na ƙwarai, kuma Allah shine mafificin masu arziki. Ya ce za mu shigar da su mashigar da za su ji daɗinta. Za a ba su wurin da ba wai kawai yana da daɗi ba, sun amince da shi. Kana samun wurin mai daɗi amma bai maka ba, ƙila saboda ba shi ka saba da shi ba. Kamar a tashe ka daga nan Sokoto a kai ka Kaduna, a aje ka wata bariki, ga wurin yana da daɗi amma kullum kewa gida kake yi. Allah ce to zai shigar da su gidajen da suka yarda da su, suka amince da su. Wa inna Allah la halimun alimun halim. Sai ce zalika wa man Aqaba bi misli ma uqiba bi zalik. Wannan magana mun gama da ita.
Wa man Aqaba, shi ko duk wanda ya yi sakayya, bi misli ma uqiba bihi, da misalin abin da aka yi masa laifi da shi. Ma'ana duk wanda aka yi masa laifi mun shar'anta masa ya rama. Wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha. Duk wanda ya mare ka kana iya ramawa ka mare shi. Duk wanda ya dake ka kana iya dukansa. Duk abin da bai taimaka kana iya ramawa, amma sai ana ce bi misli ma uqiba bi, daidai wa da an kai. Don haka in ka san za ka wuce kar ka rama. Talauci ya yi ma wani bawan Allah yawa, sai je neman rance gurin wani ba Yahude. Saboda tsabar Yahudanci sai ce to za ka biya ni lokaci kaza, in baka biya ni ba kilo guda na nama zan ɗiba cikin jikinka. Ya ce ya yarda. Bisa ƙaddara Allah lokaci ya zo ya wuce babu kuɗin. Sai zo ce wallahi sai ya bashi kilo guda cikin naman jikinsa. Sai aka garzaya wurin alƙali. Alƙali ya ce a maida labari, aka maida. Ya ce kai ka tabbata kai ka sharɗanta masa zai ɗibi kilo guda na naman jikinka in baka biya shi lokaci kaza ba? Ce Allah ya taimaki alƙali, wallahi talauci mini yawa. Ya ce ba shi ne tambaye ka ba, ka tabbata ka kai? Ce ranka ɗaya haka muka yi. Sai ce aje a ɗauko yuƙa a wasa ta ce a kawo sikeli. Ya ce ga yuƙa nan ka ɗebo kilo guda, amma huɗu ba guda za ka yi. In ya wuce mu ɗibi saura daga naman jikinka, in ya kasa ma cikin na jikinka za mu ɗebo, don ba ku yi da shi yanka biyu ba, yanka guda za ka yi. Shi na iyawa. To kaga ya san bai iya misliya. Wato da Allah ta'ala ya ce murama daidai yadda aka yi mana, kamar yana so ya ce mana ba koyaushe ne ramuwa za ta yi ba. Tare da haka sai ce faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Duk wanda ya yafe kuma ya gyara to ladarsa tana wurin Allah. To a nan sai Allah ta'ala ce tunda mun ba da izini Aqaba misli ma uqiba bihi, ya rama yadda aka yi masa, summa bughiya alaihi, sannan tare da aka saka zo aka masa ta'addanci, to la yansurannahu Allah, wallahi sai Allah ya taimake shi. Da haka kai dan ta'adda ne kana cikin kyacin Ubangiji. Lokacin da kai jan fada na farko aka mai da gami aka rama, yanzu tsakanin kai da shi ne. Amma da ka sake kai farmaki to yanzu da Allah kake yi. Sai Allah ce inna Allah la'afuwun ghafur. Mu aje fassara wannan aya sai mu fassara ayoyi biyu sai mu dawo. Ina nufin ƙarshen ayar ku riƙe min shi ban fassara ba. Yace zalika bi anna Allah yuliju al-layla fi an-nahar. Yace wannan magana ita ma ta ƙare. Bi anna Allah yuliju al-layla fi an-nahar, Allah shine wanda ke shigar da dare a hankali a cikin rana, shine ilaj, abin da ke shigarwa a hankali, bai ce idkhal ba, saboda shiga ana yin ta kwatsam. Kamar yadda yanzu an kunna wutan nepa sai kaga fawo lokaci guda, amma duhun dare fa lokaci guda ke zuwa, hasken safiya fa lokaci guda ke zuwa. To shine ilaj, yulijul layla fi nahar wa yulijul nahara fi layl, shi ke shigar da rana cikin dare a cikin rana, ya shigar da rana a cikin dare a hankali. Wa anna Allaha sami'un basir, ita ma na fassara ku aje min ita. Sai ce zalika bi anna Allaha huwal haqq, wannan yana faruwa ne domin Allah shine wanda a gaskiya. Wa anna ma yad'una min duni huwal batil, duk wanda suke kira in ba Allah ba batil ne. Kowa ka kira don biyan buƙatar ka batil ka kira. Allah kaɗai ne za ka kira ya zan eh yana iya biyan buƙatar, amma wanda ka kiran ma shi bai da wata buƙatar da yake so a biya masa. Sai ce wa anna Allah huwal aliyyul kabir. To yanzu mu damu ƙarshen ayoyin duka. Da mun so muna iya reverse. Can baya muna da wa inna Allah la alimun halim, kafin nan muna da wa inna Allah la huwa khairur raziqin. Wato waɗannan ƙarshen ayoyin kaɗai da ɗan adam zai yi tadabburin su. Aksarin ayoyin Qur'ani suna rufewa ne da sunayen Allah. To inda za ka tsaya kai tadabburin su ba ƙaramin ilimi ke tattare da su ba. Kun ga nan da Allah madaukakin sarki ya maganan uquba, yin laifi da ramuwar gayya da sake ta'addanci bayan karama, sai Allah ce inna Allah la afuwun ghafur. Wala tun farko in ka san Ubangijinka afuwun ne mai afuwa, kai ma ka sifaitu da wannan sifa ta Ubangiji.
Gafurun mai yafiya ne. Kai ma tun farko kar karama din, da ba karaman ba da ba ita addanci akan ka ba. Lokacin da aka maka na farkon da ka bar ma Allah, ka yi haƙuri, ka yafe, da an zauna lafiya. Sannan shi ma wanda aka rama a kashi da ya yi tunani ya ce to ina iya sake mai da gani, amma dai bari in yi haƙuri. Shi ma ya tuna inna Allah al'afuwun ghafur, shi ma yana neman afuwa da gafara wurin Allah, ya zama mai afuwa da gafara shi ma. Nan da Allah ta'ala ya magana shigar da dare a cikin rana da shigar da rana a cikin dare, sai ce wa anna Allah sami'un basir. Idan rana ta yi ko ina hayaniya ce, akwai ƙaran motoci, akwai ƙaran babura, akwai ƙaran injina, akwai muryoyin jama'a, komai motsi yake. Idan dare ya yi shuru ake. To kaga anan sai Allah ta'ala ya tuna yadda mu a kowane hali sami'un ne basir. Hayaniyar wasu ba ta hana ji muryarka in kana da buƙata ta san masa, yana jin ka. Sannan yadda wuri ya rubdugu ya cushe aka mummurɗe, bai hana Allah yana ganin abin da kake yi kuma yana iya saka maka. Sannan duhun dare bai hana shi gani. Duk wanda dare ya duhu, duk wanda aka suturta a cikin dare, mafi yawan ɓanna an fiyanta a dare. Saboda me? Saboda an kayaci idon mutane. To shi Ubangiji yana gani a kowane hali. Amma da yanzu ne yace zalika bi anna Allah huwa al-haqq wa anna ma yad'una min dunihi al-batil, dan ya tabbatar da Allah shi kadai ne macancancin a tasar masa da neman buƙata, sai ce wa anna Allah huwa al-ali al-kabir, shi ne maɗaukaki kuma babba. Don haka ɗaukakar kowa ƙasa da tasa take. Duk wanda kake gani yana da wata daraja, wata ɗaukaka, ta Allah tana sama da tashi. Sannan girma, komin girman mutum, to Allah yana gaba da shi. Shi yasa kullum ake tuna mana wannan Allahu Akbar. Shi yasa akwai ban mamaki mutum ya waye gari lada ya ce Allahu Akbar, shi ba ce Allahu Akbar. Ya so masallaci Allah ya ce Allahu Akbar, lime ya ce Allahu Akbar, shi ba ce Allahu Akbar. Ya tashi da azhar Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya tashi da la'asar Allahu Akbar, Allahu Akbar. Amma kuma yana kudure akwai wani sama da Ubangiji wanda ke yi masa abin da Allah bai so yi ba, ko wanda ke iya karɓar buƙatar sai ya biya masa ba Allah ba. To shi yasa tadabburin ƙarshen ayoyi da munasabar su da ayoyin da suka zo da siyaki da sibaki, hawa da gangarar aya, yana daga cikin manyan ilmomin da ke ƙara imani. Tara anna Allah anzala minas sama'i ma'an, shin kai mai karatu ko wanda ake karanta ma Qur'ani baka gani ba? Anna Allah anzala minas sama'i ma'an, cewa Allah shine saukar da ruwa daga sama, ai daga giragizai, domin su ne sama da mu. Fa kullu ma alaka fa huwa sama, duk abin da yake sama da kai sama'un ne. Sama yasmu ai ala ya'lu, fama alaka fa huwa sama'uk. Shi yasa sama mataki mataki ce, amma saman ruwa kusa take ba nesa take ba. In kai musu wannan baka da hankali. Don me? Domin an wuce ruwan. Yanzu da maganar da muke ana can ana ruwa wasu wurare, kuma jirgin sama ya haye don kan ruwan su same shi, yana ta tafiyar sa bai san ana yi ba. Kuma duk inda ake ruwa a duniya jirgin sama yana iya wuce su. Akan ba zo ga gari a ce ruwan sama yana da ƙarfin gaske, don haka ba za a samu sauka ba sai an ɗan jira wasu mintuna. Wannan tana faruwa gare mu da ke yawan tafiye-tafiye. Ruwa yana da ƙarfi sosai, kuma kai baka ga ruwan ba, amma ana can ƙasan ka ana yin su. Kaga ashe sama ce amma gare ka kai, amma su can min al-ardi ne, su ƙasa da su ne. Wanda yake saman ruwan kaga shi ƙasa da shi ne. Don ka fahimci ikon Allah. Shi yasa Allah ta'ala ce alam tara anna Allah yuzji sahaban thumma yu'allifu bainahu thumma yaj'aluhu rukanan fatara alwadqa yakhruju min khilalihi fa idza asaba bihi man yasha. Ba haka cikin ayar yake ba, karmaka Allah kai wani wuri da mu kuma. Alam tara anna Allah yuzji sahaban thumma yu'allifu bainahu thumma yaj'aluhu rukaman fatara alwadqa yakhruju min khilalihi وينزل من السماء من جبال فيها من برد فيصيب به من يشاء ويصرفه عن من يشاء يكاد سنا برقه يذهب بالأبصار. لكن القرآن ما يفعل daga giragizai ake ruwan sa, ba sama da su bane ba. Shi ko girgije akwai sanda in ka hau dutse ba ka wuce shi. In ka teko tarkwashi ana ruwa amma sun kana saman dutse kana ganin ana ruwa kasan ka.
Sai hikimomi ne na Ubangiji. Muna wannan bayani don mai domin kafin wannan abin ya zama ilimi. Nazariyan cewa giragizai da gare su ruwa ke zuwa, da nazariya ce, tunani ne, lokacin bai zama ilimi ba, a gani ba. Sai zan wasu malamanmu na tafsiri sun rubuta cewa ƙarya ne, har sun kawo fuskoki da yawa na rusa su. Yanzu da ɗan adam ya je ya gani, ya zama ilimi. In ka kace ƙarya ne, ka zama wawa, ko ba haka ba? To kuma musamman in ka zama Qur'ani, sai Qur'ani ma ya faɗi hakan, gashi baro baro cikin Suratul Nur. Allah ta'ala ya ce fatusbihu al-ardu mukhdarra, sai kaga ƙasa ta waye gari koriya shar bayan da busasshiya ce. A lokacin rani komai bai da shawar kallo, duk da bishiyoyin nan duk lalacewa suke yi, amma idan damina takan kama fa, fatusbihu al-ardu mukhdarra, da ka fita birni sai kaga ko ina ciyawa ce. A cikin garin ba za ka ga itatuwa sun yi kyau, sun yi liyaliya, sun yi ma'ana. Ƙasar ita kanta in ka kalle ta za ka ga ta ni'imtu. Shi ne Allah ce fa tusbihu al-ardu mukhdarra inna Allah latifun khabir. Yanzu ya rage naku ku yi tunanin me alakan kalmar latifun da khabirun da inzalu alma'i min as-sama wa tusbihu al-ardu mukhdarra. Inna Allah latif. Ina zaton babu da fassara wannan kalma a Hausa, haka nake zato. Shi yasa ba sai ce muna neman lutufi na Ubangiji. Bahaushe ya ma imani da kalmar latif ɗin nan, don har ya latif yake ja 777, 70,000 mako ya latifu 77,777, sai mu ce da rabin bakwai. Al-lutuf wata kalma ce da gaskiya ni bai yadda muna da fassara ta da Hausa ba, ba ta da shi. Wato in aka ce shay'un latif, abu ne wanda yake kamar da Turanci ana ce mai smart. Bari ba wani misali da Imam Sha'arawi yake bayarwa game da latif. In ka zo ka gina gida a farfajiyar daji, sai aka ce maka akwai namun daji, me ya kamata ka yi? Sai ka kewaye shi da karafa, ko ba ka ba? In don kasa tazara duk da mutum ke iya sa hannunsa, kaga naman daji bai iya shiga. To sai aka dawo aka ce a mutane ma barayi yan fashi suna iya yin suwa nan. To kaga nan kuma sai ka samu rodu rodu su kuma sai ka kewaye, ka gane ko? To daga sai a ce a'a, to ai akwai macizai. Kaga sai ka samu wata waya ita kuma mai raga raga, ita kuma maciji bai kutsa kai ne. To sai a ce to kuma akwai sauro. Kaga yanzu sai ka nemi to wannan igiyar ta sauro altaf daga wacce igiyar ta maciji, wacce igiyar ita kuma altaf daga wannan rodu rodu. Shi kuma wannan rodu ya fi zama latif akan wancan katon waya da kai saboda naman dabbobi. To da aka ce inna Allah latif, ana so a gwada masa irin kusancinsa da kai, ana so a gwada masa maka irin masaniyar da yake da ita game da kai, ana so a gwada maka irin tsabar ikon da yake da shi a kanka, ta yadda babu inda za ka juya ka ɓace masa. Ɗan adam kana iya gudu ka fi shi gudu, musamman in ka fi shi, in kai ne mai jin tsoro sai ka fi shi gudu, ko ba haka ba? To amma Allah baka iya guje mashi, shine zaman sa latif. To kaga nan sai Allah ta'ala ya kawo maganar saukar ruwan sama, sai ce inna Allah latif. Kenan daga cikin lutufin Ubangiji yake mana baiwa, yake mana ni'ima, yake taimakon mu, sai kuma ce khabir, mai cikakken labari ne, mai cikakkiyar masaniya ce. Shi yasa da ya magana istiwa sai ce wala yunabbi'uka mithlu khabir, ba mai baka labari kamar ƙwararre masani, shine Allah. To Allah ba abin da bai sani ba, don haka kimiyyar ruwan sama ta fi ƙarfin ku 'yan adam wanda ake magana da ku. Amma ba mamaki gaba Allah cikin ikonsa ya khabbara ma wasu, ya labarta ma wasu, li'annahu khabir, ya faɗa musu ya aka yi ruwan saman da yake faruwa. Da H2O nazariya ce, haɗuwar hydrogen 2 plus oxygen har ya samar da ruwa, da nazariya ce. Amma yanzu ba, yanzu ilimi ne, yanzu waƙa ne, yanzu haƙiƙa ce. Domin AC a gidanka in ka tara kohi a baya zai cika ko ba zai cika ba? Ruwa ne ko ba ruwa ba ne? Kana isha ko ba ka isha? Kana yi alwala ko ba ka yi alwala?
Bokiti ma wata rana sai ka cika da ruwan AC. To ya aka yi ruwan ya samu? Haɗuwar hydrogen ne da oxygen. Su ce mun ba yarda ba, mu dai Allah ya ce ruwa daga sama. Eh, ya ce ruwa daga sama, amma ya haɗa ruwan? Wannan ilimi ne. Ai hydrogen din ba daga gidanku aka zo da shi ba, oxygen din kuma shi ma ba burɓa shi kai ka haife ka halicce shi ba. Wannan ilimin na hydrogen da oxygen, na abin da muke shaƙa da wanda muke fitarwa, da wanda itatuwa suke fesowa muna ɗiba, da wanda muke fisowa itatuwa suna karɓa, da wanda Allah ke saukar da shi daga sarari, wannan ba ƙaramin ilimi ne mai gwada maka girman Ubangiji ba. Shi yasa da ya ce latif sai ce khabir. Nan gaba zai sanar da mutane yadda aka yi, amma a lokacin da Qur'ani yake sauka ba wanda ya san wannan. Iyaka dai ruwa ya zo daga sama, ya aka yi? Allah ne ya ba mu. To mun gode Allah. Yanzu ma mun san Allah ne ya ba mu, amma mun san yadda ya ba mu. Shi wannan hasken lantarki ba Allah ne ya ba mu ba? To ba muke so ba haɗo shi ba? A muke haɗa shi. Ya muke haɗa shi? In cikin ruwa ne, ya ake a ɗebo wutar lantarki daga cikin ruwa? Inda hasken rana ne, ya za a ɗibi hasken rana a ba da wutar lantarki da shi? Kun fahimta? To wasu daga cikin sifofi da sunayen Allah, ilimin zamani yana ƙara sa ka san hikimarsu, ka kuma ƙara sanin zurfin ma'anarsu gwargwadon iko. Kuma duk abin da muka sani yanzu ana iya sanin abin da ya fi shi a nan gaba. Amma dai ba ka musun abu in ya zama ilimi. Abu in ya riga ya tabbata cewa ilimi ne, ba a musunsa, kowane irin ilimi ne. Abin da ake musu shine nazariyat, ko su ba musu su ake yi ba, ɗora su ake kan ma'auni, ko na shari'a ko na ilimi ko na hankali, sai a ga me daidai me bai daidai a ciki ba. Lahu ma fi samawati wa ma fil ard, sai ce wa inna Allah lahu al-ghaniyyul hamid. Allah shike da abin da a sama, shike da wanda a ƙasa. Sai ce wa inna Allah lahu al-ghani, kuma Allah mai cikakkiyar wadata ce. Don abin da a sama da ƙasa duk da ya banza da su ba komai ba ne a gurinsa. Shi yasa baka arziki ba komai ne a wurin Allah ba, kuma sai yana son ka ba, don arzikin nasa ne yana da yawa. Cikin tafiyar da Khadir yayi da Annabi Musa alaihi salatu wassalam, tsuntsu ya zo ya lota kansa cikin ruwa, ya ɗiba ya sha. Teku ne, sai tsuntsu ya sha ruwan ya ɗaga. Sai Khadir yake ce ma Annabi Musa, da abin da na sani da wanda ka sani duk an tara su bai shige abin da tsuntsun mai ɗiba a cikin tekun nan ba bisa ga ilimin Ubangiji. Kana mamaki? Allah ta'ala da cewa walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlamun wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullah. Da me Allah cika wannan aya? Inna Allah alimun khabir. Da duk abin da a cikin ƙasa na itatuwa an feƙe shi an mai da shi alƙalami, ko itatuwan da ke cikin masallacin Abu Huraira kaɗai aka feƙe aka yi alƙalumma da su, nawa za a samu? To mafil ardi Allah ya ce, ba Sakkwato ba. Na ba ku labari yan Gusau wadda ta je ƙaura ta ce mala ashe haka duniyar Allah take da faɗi. Da Gusau fa ta tafi Ƙauran Namoda kafin aka yi Jibiya take wannan magana. To mu da muka shayin awanni cikin jirgin sama, hukumu ce ne muna tafiya. In ka tashi duk nisan Abuja nan da zaka ga ka wahala, in jirgi ya tashi zaman nan namu fara karatu mu yanzu ya sauka. Amma cikin haka wani zai awa 14, 15 yana tafiya cikin jirgi kafin ya kai wani gari. Kuma in ka sauka za ka gan shi gashi nan dajin Allah ne ba iyaka. Sai Allah ce to duk itatuwan duniya a feke su kuma alƙalami. Su kuma gulabe don alƙalin sun masu yawa, wal bahru yamudduhu min ba'di sab'atu abhur. Sannan a samu su tekuna bakwai su kawo ma tekunan duniya agaji. Allah ce ma nafidat kalimatullah. Alƙaluman nan za a tsoma su ga ruwan nan, ruwan su koma tawada, a yi ta rubutu, ba za a ƙarar da kalmomin Ubangiji ba. Masaniyar Allah ta fi ƙarfin a rubuta. Saboda haka da ya ce ma alƙalami rubuta, sai ya ce me zan rubuta? Sai ce rubuta abin da zai faru zuwa tashin kiyama. Iya abin da aka bashi umarni kenan. To daga nan kuma rayuwar da za mu yi cikin aljanna da abin da ba su ba a rubuta su ba, saboda su cikin kalimatullah ne, cikin ilimin Allah ne wanda ba ya da iyaka. Wannan kuma abin da aka yi rubutacce ne. A cikin wannan rubutun da alƙalami ya yi Akwai darasinmu na yau 18 ga watan Ramadan a Masjid Abu Huraira, da waɗanda za su halarta, da waɗanda za su yi rikodin, da tashoshin da za su watsa ma duniya, duk akwai shi a cikin Lawhul Mahfuz. Duk da madibi, kusan ba madubi guda gare ni ba, ni kai na ban san wanda zan fito da shi yau ba. Bisa kaddara ma na zo da wannan, don makalewa ya wani cikin wata mota na gaishe, sai na ɗauko na taho da shi. To duk da wannan rubuce ki cikin Lawhul Mahfuz cewa ga madubin da zai yi amfani da shi a wannan karatun na yau, amma dai kaga mahdud ne, limited, ba iyaka kalmomin Allah kenan ba. Ba haka ba duk abin da a cikin Lawhul Mahfuz a iyaka ilimin Ubangiji ba. Sannan shi ka Lawhul Mahfuz din, yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbitu wa inda Ummul kitab. Wannan kuma sai mun zo babin alqada wal qadar, in Allah ya sa wata aya ta kai mu sai mu taɓa wannan. To da Allah ya ce huwal ghani, ya nuna maka irin wadatar da yake da ita, sai ce alhamid. Inda Allah ghaniyun ne ba hamidun ba, to fada muna da matsala, domin da ba mu iya yi masa abin da zai yarda da mu. Ja'at Sulaimana yawm al-ard qabbaratun tuhdi ilayhi jaradan kana fi fiha فأنشدت بلسان الحال قائلة إن الهدايا على مقدار معطيها لو كان يهدى إلى الإنسان قيمته لكان قيمتك الدنيا وما فيها. سيدنا سليمان صلى الله عليه وسلم yayye kuwa cewa zai gina fadarsa, ya ce kowa ya kawo gudunmawa, ina mutane, ina aljanu, ina dabbobi, ina tsuntsaye, ina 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 ina. Bubu kuwa sai ta yi sulu, ta sauko da fara ga bakinta, ta ce ga tawo gudunmawa. Wa anshadat bi lisanil hali qa'ilatan innal hadaya ala miqdar mutiha. Tace Allah ya taimaki sarki, ka san kowa yana kyauta ne gwargwadon ikonsa, ni fara nake ce ita ce abinci na, ba haka ga abinci na na kawo gudunmawa. Law kana yuhda ila al-insani qimatuhu, da a ce kowane mutum ba a masa kyauta sai irin darajarsa, lakana qimataka dunya wa ma fiha. Kai da duniya da abin da cikinta za a kawo ma shi a matsayinka, amma ni ina kyauta ne daidai matsayina ba naka matsayin ba. Walillahi al-masalul a'la. Inda Allah ghaniyun ne ba hamidun ba, babu yadda za a yi mu gamsar da shi. Duk abin da za mu yi bai taka kara kaya ba, amma da yake hamidun ne cikin gina cikin wadatarsa, to shi kenan sai ya zamanto ɗan ƙalilan da za mu yi sai ya yaba, ya gode, ya sa albarka, ya ƙara arziki, kuma ya saka mana da alheri. Shi yasa Ibn Qayyim yake cewa akwai siffofin Allah masu tafiya tare da juna, kowace su inda ta zama ita kaɗai za a samu matsala, amma sai sun haɗu tare, kamar kaga ghaniyun hamid, sami'un alim ko sami'un basir, latifun khabir, da ire-iren su. In ka raba su zaka samu matsala. Mun yi wannan karatun a nan cikin darasin Alhamis da muke yi lokacin da muna karanta Kitabut Tauhid min Sahihi Imam al-Bukhari. Mun yi ko ba mu yi ba? To Ibn al-Qayyim yana da darussa masu kyau masu amfani kan waɗannan sifofin Allah da sunansa. Ya kamata a kusanci littafansa domin a same su. Tariqul Hijrataini wa Babu Sa'adatain, Ilamul Muwaqqi'ina a Rabbil Alamin, har cikin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad. Yana da littattafai da yawa, ba za ka yi mamaki ba don ya shawo daga babbar mashaya ne. Babbar mashaya ta ina? Ta Ibn Taymiyyah, Shaykhul Islam. To kaga mu kullum in muna kallon almajiran Ibn Taymiyyah muna ganin albarkar da suka yi. To da wannan ne shine dan ƙaramin ma'aunin da muke gane albarkar sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu mai Sakkwato, duk wanda aka ce maka jika ne na almajirin Shehu, don Allah kana ganin darajarsa ko baka gani? Saboda me? Saboda mun san lalle da babban masaki kakansa ya ɗebo, ba fashidin ba. Da ma wasu ɗebabbun albarka waɗanda suka zuba ƙoransu, annabi ya zuba masu da hannunsa, suka sha, suka kwankwada, suka ƙoshi, suka tumbatse, suka karantar da duniya. Wasu ne wasu ke zagi saboda ɗiba albarkarsu, saboda su ba su da albarka. Alam tara anna Allah sakhara lakum ma fil ardi, ashe mutane ba ku gani ba cewa abin da ke cikin ƙasa Allah ne ya hore maku shi? Da wannan aya ne malaman usul fiqh suke hujja cewa komai muka gani a doron ƙasa ko a cikinta ko a sararinta ko a farfajiyarta namu ne, mu Allah ya ba. Da ire-iren wannan ayar, sakhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi, sai ce jami'an minhu, duk abin da ke sama da wanda a ƙasa Don ku Allah ya hore shi. Saboda haka muna da 'yancin duk inda muka ga fili mu share mu gina gida. Muna da 'yancin duk wani arziki muka haƙa muka ɗebo mu mallake shi. Muna da 'yancin duk wani abin da muka gani wanda za a sarrafa a amfana da shi, kamar da muka sarrafa wutar lantarkin nan, kamar da muka sarrafa fetur da kananzir da gas da wanne ne da wanne ne, mu ɗebo zinari, duk abin da ke cikin ƙasa, ƙarƙashinta ko samanta ko birbishinta ko a cikin sararinta, to namu ne, in ji Allah. Wannan aya na daga cikin ayoyin da ke wato ainihin ƙarfafa mutane su yi bincike na kimiyya, saboda abubuwan da Allah ta'ala ya tanadi ya aje su ta hanyar ilimi ne kawai ake iya zakulo su. Yanzu kun ga a da in mutum ya tsufa kai shekara 50 irina, ko ya wuce ya kai 60 ko ya kai 70, ido sai na rage ko bai rage? Sai ya kai ba akwai littafin da ke karanta, akwai wanda bai iya karanta, shi kenan kuma ta ƙare. Amma kimiyya ta gano ashe akwai yadda za a yi irin wannan madubin. Yanzu ni nasa shi da ni da yaro ɗan 14 duk ɗai lafi, yadda yake ganin littafin haka nake gani, amma da na cire an samu matsala, ko ba haka ba? Shi da aka yi amfani da shi wajen akwai na hangen nesa kuma mai sa nesa ta dawo kusa, wanda an fara amfani da shi don farauta, daga baya koma na leƙen asiri. Mu kuma yanzu muna amfani da shi don ganin wata saboda rikicin Najeriya da yawa. Kaga duk wannan kimiyya ce. Ma fi samawati ma fil ardi, duk Allah ya yi su ne don ka kai ya bani Adam. Shi yasa ba wanda Allah ya darajanta irin dan Adam. In kaga tsuntsaye suna tafiya, don ka Allah ya yi su. Ko dai Allah ta'ala ya baka ikon ka kama, ka kiyata, ka yanka, ka ci naman, ko kuma ka aje kai ta kallo suna baka shawa, kamar da ake ba akuwa, kuga ba a cin aku ko ɗawus ba a cin su. A ana ci, Allah jikan malan ɗawus ana ci ne in ta kama. Ka taɓa ci ba? To ko ni. Amma dai kun ga ai su na ado ne, ko ba haka ba? To duk abin da ka gani cikin halitta naka ne. Dabbobin nan duk da na dawa masu abin nan wanda duk don mu Allah ya yi su, amma ta wuce fuska za su amfane ka sai ka sa basira. Sai ka kamo dabba wadda taron da naku gaba ɗaya ka rufe ɗakin nan ta kullu kai duk gudu za ku yi, amma sai ku kama ku sa ta keji, kuna yan mata abinci, ku hana mata yanci. Kenan dai sanin abin da Allah ya yi tsari na rayuwa na ɗan adam, na dabbobi, na duwatsu, na ruwan sama, na ababen cikin ƙasa, na tekuna, na dabbobi, da komai da komai namu ne, kuma Allah yana so mu sarrafa su. Wannan ita ce ko shi ne khalifancin da Allah ya ce mu akan ƙasa. Da yawa masu tafsiri suna kuskure su ce ɗan adam halifan Allah ne. A Allah ba a masa khalifanci, khalifa dai ne a ƙasa, amma ba halifan Allah ba. Allah bai da khalifa. Wanda baya da shi ake ma halifanci, ko ba ka? To me zaman mu khalifa a ƙasa shine lina'muraha, don mu rayata. Allah ya wannan duniya kuma ya darajanta ta, sai ce wa zai iya rayata? Mu yan adam muke iyawa. Ka ko gashi nan muna ta rayata, ko ba haka ba? Yanzu ka ta san mu birni, daga nesa zaka ga haske, zaka ga fitilu, in ka zo zaka ga benaye, zaka ga tituna an shimfiɗa kwalta, zaka ga tsafta, an gyaggyara. Layin gidajen mutane daban, layin gidajen mai daban, layin shaguna daban, layin masana'antu da kamfanona daban, unguwannin ma an karkasa su. Na adam kenan. To duk wani ilimi da ka sani ana karatu a jami'o'in duniya, to tushensa shine wannan aya. Nazarin halitta ya kawo shi. Wani zai fara ya gano wani abu, sai cikin wannan nazariyar tashi sai wani shi ma ya gano wani abu, daga nan har wani ya gano wani abu. Da haka aka yi keke, da haka aka kai ga babur, da haka aka kai ga mota. Tun ana sai an zo ga hancinta ana ta wani, ana ta wani, sannan ta tashi bilfodu. Har aka zo yanzu ga su Marsandi da Honda Accord da wace iri da wace iri da jifa-jifai waɗanda kamar walƙiya suke tafiya. To har aka yi jirgin sama, Duk da nazariya ne, wani zai gano wani abu, daga nan sai wani ya gano wani abu. Wannan kuran ƙarfe da kuka ganta, a dalilinta an yi abubuwa masu ɗimbi yawa. Gano kuran ƙarfe cewa akwai maganaɗisu wanda in kai kusa da ƙarfe zai ja. Wannan maganaɗisu shi ma ilimi ne. Sai ka je ka yi karatu digiri na ɗaya da na biyu da na uku, ka digirge har ka yi Farfesa akan maganaɗisu. Ƙwarai kuwa. To yanzu in na cire wannan abin na aje, tsayawa zai yi? To me ya ja shi ƙasa? Don me da bai yi sama ba? To me gravity din? Kana ganin sa? Ilimi ne. A cikin gravity kawai sai kai PhD haka kai Farfesa. Kuma gravity din ina ne yake? Saman ƙasa yake. Kana ƙara tafiya sama yana ragewa, kana ƙara tafiya sama yana ragewa. A shi yasa jirgi bai iya tafiya ƙasa ƙasa duka, saboda gravity yana da ƙarfi. Amma kai sama to za a wuce inda in ka tafi iyo kawai za ka yi, duk ba abin da zai jawo ka, babu maganaɗi su gaba ɗaya, babu shi, sai dai kai ta iyo. Kuma ɗan adam fa saboda tsaban kasa da ya kai can ɗin fa kuma ya dawo lafiya lau. To shi yasa Alƙur'ani wato shakundum ne, ba abin da babu cikinsa. Sai dai ba fayyace komi ya yi dalla dalla ba, ya ba da ki, ya ba da makullai na aje a yi karatu. Shi yasa gaba ɗaya ka cokan ɗinsa fara saukarsa ba bismillah ta fara sauka ba, ko bismillah ta fara sauka ba, hamdallah alhamdulillah rabbil alamin duk ba su suka fara sauka. Me fara sauka? Je kai karatu. Haka ɗan adam duk abin da ilimi ne ka je ka karanta shi. Kuma ta kowane ilimi kana iya sanin Ubangiji, kowane irin ilimi. In ka ga wani ya yi amfani da wani ilimi ya kawo shirka, wautarsa ya shiga a ciki. Cikin wannan ilimin akwai wanda za su musulunta saboda wannan ilimin. Alam tara anna Allah sakhara lakum ma fil ardi, Allah ce baka gani ba Allah ya hore muku abin da ke cikin ƙasa. Wal fulka tajri fil bahri bi amri, kuma ya hore muku jiragen ruwa suna tafiya akan ruwa da umarnin Allah. A lokacin da in ka jefa ƙaramin dutse zai yi ƙasa, amma sai ga jirgi ɗauke da manya-manyan kaya, thousands of tons, kai hundreds of thousands. Ina in babba ne yana ɗaukar 1 million ton, amma ya rarrafa ya rarrafa ya tafi. Sai Allah ce tajri fil amri fil bahri bi amrihi, tana tafiya a cikin akan teku. Fil bahri a nan ay alal bahr, kamar da ya ce la'aslibannakum fi juzu'in ay ala juzu'in nakhli. Wa huwa alladhi fi as-sama ay ala as-sama. Duk da ke wannan aya Ibn Kasir ya ce tana da fassara uku ta malaman sunna, tana da fassara guda ta yan bid'a yan jahamiyya. Wa huwa alladhi fi as-sama'i ilahun ay ilahun ala as-sama fawqa as-sama, inji Ibn Kasir. Yace ko kuma ma'bud, wa huwa alladhi fi as-sama'i ilahun wa fil ardi ilah, ma'budun fi as-sama' wa ma'budun fil ard. Sai ya ce ko kuma wa huwa alladhi fi as-sama'i ilahun wa fil ardi ilahun ya'lamu sirrakum, sai zan muta'alliq al-fi'l wal fa'il muta'alliq bil jari wal majrur. Wannan kuma wani babi ne dai daban. Yace wa yumsiku as-sama'a an taqa 'ala al-ardi illa bi idnihi. Allah shi riƙe sama ya hana ta faɗo ma ƙasa sai faran da ya yi izini in ya so, domin ran da za a tashi kiyama komai gamewa zai, saman ma faɗowa za ta yi. Duk taurarin da kuka gansu runtumowa za su yi gaba ɗaya, za a gaggame ne, kowa ya iyo cikin wani a daddame, shine tashin kiyamar. Inna Allaha bin nasi la ra'ufur rahim. Haƙiƙa Allah ra'uf mai tausayi ne, rahim mai jinƙayi ne, bin nasi ga mutane gaba ɗaya. In ba don Allah yana da jinƙayi gare mu ba, da wata da rana duk wanda ya baro inda yake yau ƙasa ƙasa za mu halaka. Inda wata zai yo ƙasa, wato maganaɗisun da ke tsakaninsa da tekuna zai ƙaru ta yadda za su yi ambaliya duk su game duniya, duk sai duniya ta koma ruwa. Daman kashi 37 ne busasshe, kashi 64 ruwa ne, 63 ruwa ne. To.
To ruwan in sun yi ambaliya game kashi 36 ba yana wahala? Bai wahala. Kenan da wata ya yi ƙasa ƙasa da gaba ɗaya ruwa sun nutse mu. Da Allah ya ƙara yi sama da shi, da wannan motsawar da gulabe ke ta karanta ta yadda wasu 'yan shekaru sai su daskare, sai ruwa, sai ƙasa ta shanye ruwan gaba ɗaya, sai a waye gari babu teku, babu ruwa, babu gulabe, babu ƙoramu, duk duniya ta kafe. Za mu rayu ko za mu mutu? Ita kuma rana da za ta yi ƙasa ƙasa daga inda take, ko da kilomita miliyan 1 ne kacal, kilomita miliyan 1 ta yi ƙasa, duk duniya za ta babbake. To inda Allah ya sama da ita ko da rabin miliyan kilomita, sanyi zai gami duniya. Wane ne ya aje ƙasa, ya aje rana inda take, aje wata inda yake? Inna Allah bin nasi la ra'ufur rahim. Don tausayi da jinƙai gare mu ya aje su inda za su dace, mu kuma ya aje mu inda muke iya rayuwa. Shi yasa rayuwa ta dindindin babu wata duniya da ɗan adam ke rayuwa ta dindindin in ba wannan ƙasar da muke cikin ta ba. Amma sauran duniyoyi Allah ya ba ɗan adam dama yana iya zuwa ya kai ziyara ya gano wasu abubuwa. Shi mai waƙa kumbo Apollo 11 me ce? Su je su burkuto mana sama su menene? To ana iya zuwa a gano wasu abubuwa da za a iya sarrafawa. Yanzu daga cikin binciken da ake, an gano wata duniya wadda ana iya kwasar dallaki na kamfuna, wato irin kamfanin da ke kera makamai suna da wasu abubuwa na datti wanda ake buƙatar a rufe su, amma su kuma suna da lokacin da za su yi exploring, sadda in sun ka bunkuro sun ka taso za su halaka duniya. Da ƙananan ƙasashe sai a je, ina jin kamar Nijar fa, in ba a hankali ba za ta je a yi kwangilar zuwa a rufe musu wannan a ƙasarsu. To yanzu an gano ta duniya inda za a kwasa a je can a zubar a huta, inda babu yan adam. Sadda duk suka expire suka tashi can su yi ta yi su, babu ruwan kowa. Kaga wannan ci gaba ne. Kullum ana maganar gurɓatar yanayi, kai kana nan ƙauyen kuma kamar san me gurɓatar yanayi ba, saboda duk garin kuma babu kamfani 70. Ana maganar duniya da ta ci gaba inda ko ina kamfuna ne, inda ake ƙero muku ana kawo muku, ku ba ku san komai banda sarrafawa. Ya kaka ka sai mota ka rubuta mata hasada ga mai rabo taki, ko ba kai kai ta ba, ba ka ba sai yadda aka yi ta ba. To wa yake hasadar ka? Dan ka sa kuɗi, shi ma ya samu kuɗi zai sa su ba na da hasada ba ne. Kai wanda ya kera ta ya kamata a yi hasadarsa. Shi yasa satan bayanai irin wannan na kimiyya na daga cikin abubuwan da ke da dokoki masu tsanani a duniya. Kun ji rigimar Microsoft ai da kamfanin Samsung ko? Wannan su ce su suka kago fasaha su, wannan su ce siya su kai ga CIA, wannan haka dai ana ta rikici. To inda ke da masana'antu da kamfuna yanayi yana gurɓacewa, saboda akwai abubuwan da ana buƙatar su nisanci ɗan adam. To yanzu an gano wata duniya inda in an kwasa da jiragen sama an je sai an zube sai a dawo lafiya lau, su kuma su ta zama can har illa masha Allah. Wa huwa alladhi ahyaakum.
وهو الذي أحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم إن الإنسان لكفور.
Wa huwa alladhi ahyaakum thumma yumitukum. Allah shine wanda ya rayar da ku bayan babu ku. Yani ahyaakum awjadakum min al-adam, thumma yumitukum ba'da al-haya, thumma yuhyikum ba'da al-maut. Allah ɗaya haka. Da babu mu, duk wanda an masallacin nan shekara 70 da suka wuce babu shi. In ko akwai wanda akwai shekara 70 da suka wuce, ya daga hannu mu gani, don ma mu san akwai dattawa masu yawa cikin masallacin nan. Asha babu ko guda? Kai ku ce Allahu akbar. Allah ya girmama. Shekara 70 da suka wuce duk babu muna, amma duk gasu ya samar da mu. Wasu 70 masu zuwa, wake zaton yana da rai a cikinmu? Zato Allah amma kai ka gobani don baka hituwa tafsiri sannan, saboda ni ne sannan jikoki na bisa teburin nan. Kai ba ma jikoki, kila tattaɓa kunne, tattaɓa kunnen mu su annan iya zan kana gehen su kana saurare, kaga akwai matsala. Za mu barka ne kai kadai, mu mun tafi sannan. To shine ahyaku, babu ku ya samar da ku.
Summa yumitukum, sannan tabbas zai kashe ku. In ka ce me dalili, sai mu ce don ina babanka. In ka ce gashi na, mu ce to shi ina nashi baban. In ka ce gashi, mu ce shi kuma ina nashi baba. Ai duk haihuwa aka yi ta ana mutuwa, kai ma za ka mutu. Sannan kuma sun mai yuhyikum, sannan Allah zai sake tayar da ku. To wannan yana cikin message din Alqur'ani, yana cikin manyan manyan sakonnin da Alqur'ani da duk littattafan Allah suke idar ma jama'a, cewa ku sani bayan mutuwa akwai rayuwa. In ka ɗauka cewa daga wannan duniya an gama, to wallahi za ka lalata ta, rayuwar ba ta kyawu. Amma in ka yadda akwai wata rayuwa can gaba, to sai ka yi ta ginin lahira a nan duniya. Da gumin duniya ake gina alkiyama. Innal insana lakafur. Allah ce hakika dan adam akwai butulci, wanda babu shi muka yi shi, kuma sannan ya zo yanzu da mu yake jayayya, kuma ni'imomin mu ya ki godewa. Kai yana ma iya shi bai da ana ta da shi ba. Sai ce to aka yi ka, ka san sadda aka yi ka? Da suka ce man alladhi yuhyi, man yuhyi al-izama wa hiya ramim, sai Allah ya ce qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marratin kuma wa huwa bi kulli khalqin alim. Inda ana ce ni bai yadda in na mutu yana tashi ba, sai a ce to ka san yadda aka yi ka? Kai kanka ka san kayan wata rayuwa da ko hankali ba kana don zuwa ce ka tuna sadda kana shan nono, baka iya tunawa, sai dai kayi amanna ka shan don ka gana sha, amma da an ƙyale ka ba baka sani, ka manta da wannan gaba ɗaya. To ashe ubangijin da daga ɗigon ruwa ya shigar da kai cikin mahaifiyarka, ya yi rainonka har ka zan wata tsoka, har ka zan wani ɗan taulali, har ya fito da kai kana kuka baka san inda kake ba, har ya yi tanadinka, ya rinka bunƙasa ka, yatsanka baka san yadda ya yi girma ba, idonka ya ƙara girma, laɓattanka sun ƙara girma, hancinka ya ƙara girma, kanka ya ƙara girma, hannunka ya yi tsawo, ƙafarka ta yi tsawo, komai a jikinka ya bunƙasa. Abincin da kake ci Allah ya tace, ya tace, inda an bar maka shi da yanzu cikinka ya fashe. Allah ya maka hanyoyi biyu, nan wanda an liquid ya fita, nan wanda a solid ya fita. Duk Ubangiji ne maka wannan tsari har ka zo yanzu, kuma ka ce yanka mutum bai iya tada kai. Wannan rashin hankali ne wannan. Allah mun gode ba da ka ba mu hankali, ka ba mu addini. Sai Allah ce innal insana lakafur, dan adam akwai butulci, akwai yawan kafirci. Likulli ummatin ja'alna man sakan hum nasiku. Allah ce kowace al'umma mun sa mata ibada wadda take yi. Duk al'ummomi suna bautar Allah. Kowane annabi ya zo akwai ƙasim mushtarak, akwai layi wanda ya haɗu da sauran annabawa a kansa, shine tauhidi. Sannan akwai fariq, wato akwai abubuwan da suka raba su ne shari'o'i. Amma duk shari'o'in annabawa sun haɗu akan abubuwa guda biyu: akwai maslaha, akwai adalci. Akwai hikima, akwai adalci. Maslaha ko hikima shine duk abin da aka ce ku yi mai amfanin ku ne, sannan wanda za ku iya ne. Allah bai taɓa ci abin da ba iyawa sai ranar alkiyama. Ran nan zai tsayar da musawwirun, masu zanen mutum mutumi. Allah ya ce ahyu ma khalaqtum, ku raya abin da kuka halitta mana. Duk wanda wani mutum mutumi sai a kawo mutum mutumi a ce ka sa masa rai, tunda koyo na kake, ni kake gasa ko? To ni ana busa mana rai, kai ma ka busa mana rai. Zai iya? Wala yastati'un. To duk abin da ya zo a shari'a ta kowane annabi, abin da ake iyawa ne, sannan abu ne wanda akwai maslaha a cikinsa. To wannan shine abin da shari'o'i suka haɗu a ciki. Sannan kuma akwai adalci a cikinsa, babu zalunci a cikin shari'o'in annabawa. Fala yunazi'unaka fil amr, kada ma su yi jayayya da kai cikin al'amari. Masu ƙaryata annabi in ya zo da shari'a sai su ce a to mu dai mu bata kama hankalinmu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da aka yanka ba da sunan Allah ba kar a ci. Fakulu mimma zukira smullahi alai, abin da aka kira sunan Allah a ci. To wanda ya mutu ba a yanka ba fa, annabi ya ce kar ku ci. Hurrimat alaikumul maita, mushe ne. Suka ce Muhammadu kana ba mu mamaki, shin dabba in ta mutu ba a yanka ta ba wa ya kashe ta? Ya ce Allah. Sun ka ce to yanzu kai ka kashe ka ci, amma Allah kashe ba ka ci. Kaga yan rene waye ko?
Wai su ma suna da hujja. To shi yasa kawai mutum ya ce maka wai ni ina da hujja, ba magana ba ce. Innamal bai'u mislu riba. To bai hana kuɗi na ne zan sai kaya in sai da in karɓi riba. Maimakon haka sai na ce kai amshi ta kai kasuwanci, ga riba da zaka ta me bambanci? Wannan ciniki ne, wannan riba ce, kuma duk daidai ne. Allah ce wa halallahu al-bai'a harama. Wurin Allah ba ɗaya suke ba. So ya kamata shari'ar musulunci kar a sa mata hankali. Duk abu idan ya tabbata a Qur'ani ko ya tabbata a hadisi, wajibin musulmi su miƙa wuya. Shi yasa kwanakin baya muka yi raddi ga ɗan uwanmu Dr. Ahmad Abubakar Gumi, saboda yana yawan ɗauko ra'ayin Mu'tazila na hankali ya sa a hadisai ce bai aiki da su don ba su yi daidai da hankali ba. Wannan kuma ba tafarkin Ahlus Sunna ba ne. Ahlus Sunna miƙa wuya yake. To wannan har ya kai shi ga ya ce mu hadisai bola, shara, juji. Amma martani ya kai ga kunninsa. Suna jin ran 16 ga wata shekaran jiya kenan ya yi wani martani, shi ma yana cewa shi fa bai ce hadisan Bukhari da Muslim shara ne ba. Abin da ya ce, Buhari ya ɗauko hadisai 100,000 kaza, ya tace 3,000 zuwa 4,000, su yake aiki da su, sauran ya zuba su a kwandon shara. Wai mu ne muka zo muna ɗebowa daga kwandon shara muna karantar da mutane. Wannan kuma kun ga tsabar jahilci da yake gwada tsakani da Allah. Very sorry to say. Wannan maganar na san yana yin ta tun bai fara digiri da farko a Makka ba wallahi. Nan muke zama bakin medical mission a Misfala, mu yi hira a yi gardan dami. Ni ban cika sa bakina saboda irin wannan gardan damin haushin su nake ji. Abin nan ne da Bahaushe ke ga gaskiya ga rantsuwa. Wane ne ya ce maka duk abin da ke cikin, duk abin da bai cikin Sahih Bukhari bola ne? A wurin wani malami a duniya taɓa cewa haka? In akwai malamin da ya taɓa cewa haka, a kawo shi. Ga abin da Imam Suyuti ya ce cikin Tadribin Rawi, yana maganar fara rubuta ingantattun hadisai, domin malamai sun yi ta tattara littafan hadisi kafin Bukhari, duk da Muwaɗɗa kafin Bukhari take ko, amma tana da marasil a cikinta, ba duk abin da a cikinta ingantacce ba. Bukhari sai ya yi mafarki. Me yake gani? Ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana zaune, shi kuma ya ɗauki mafifici ya mai masa fita. Sai zo wurin wani mai fassara mafarki, sai ya ce wallahi ka ji abin da na yi mafarki. Sai ce idan mafarkinka ya yi gaskiya, za ka rinka ba da kariya ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana zuwa wurin Ishaq ibn Rahawayh, ko wanda daga cikin malamai na lokacin, ko Ali ibn Madini, na manta, Ishaq ibn Rahawayh ko, sai ya je yana cewa kai, ina ma za a samu wani haziki cikin ɗaliban ilimi ya tace mana mafi ingancin hadisai ya yi littafi guda. Kawai sai ya ji fassara mafarkinsa ta fito, sai ka to ai shi ne wannan aiki. Zaka sai ya tankaɗe, ya rairaye, ya fito da su. To ku ji abin da al-Imam Suyuti yake cewa, ya ce awwalu musannafin fi sahih al-mujarradi sahih al-Bukhari. Littafi na farko da aka wallafa fi sahih al-mujarrad, wanda hadisai ne ingantattu zalla, sahih al-Bukhari aka fara, summa Muslimun, sannan Muslim ya biyo bayansa. Wa huma asahhu al-kutubi ba'da al-Qur'an. Bayan Qur'ani su ne littafan da suka fi kowaɗanne inganci. Wal Bukhari asahhuhuma wa aktharuhuma fawaid. Bukhari ya fi su inganci su biyun, ya fi Muslim inganci, ya fi yawan fa'idodi. Wa qila Muslimun asahhu. Malaman Morocco sun ce Muslim ya fi inganci. Wasawabul awwal, na farkon shine gaskiya. Haka Bukhari ne fi inganci. Wa ikhtassa Muslimun bi jam'i turuq al-hadisi fi makan. Amma Muslim ya zo da wata fa'ida da babu cikin Bukhari, shine ya tattara hanyoyin hadisai wuri guda. Hadisi guda sai ka masa hanya huɗu, biyar, shida, bakwai. Sai ya ce walam yastau'iba as-sahiha, ba su tattara dukkan hadisai ingantattu ba. Walal tazabahu, ba su ɗora ma kansu cewa dukkan ingantattun hadisai za su tara ba. Ya kai Dr. Ahmad, bale ka ce wanda baya cikin su shara ne. Kila lam yafuthuma illa al-qalil wa unkira zalika. Wai sun ce abin da bai da abin da inganta wanda ba cikin su ba bai da yawa, amma an yi musu wannan magana yana da yawa. A cikin sharhi Ya kawo zawa'id na littattafai da don ya nuna maka irin yawan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya kawo Musnad Ahmad, ya kawo abin nan Zawa'id al-Haisami wanda ya akan Musnad Ahmad alal kutub sita, ya kawo zawa'id Musnad al-Bazzar, zawa'id Mu'jam al-Tabarani, al-Mu'jamain al-Awsat was-Saghir, Abu Ya'la. Sannan wannan zawa'id gaba ɗaya an tattara su an yi littafi ɗaya. Ya ce wa yujadu fiha sahihun kasir, cikin su akwai ingantacce mai yawa. Wa jama'a zawa'id al-hilya li Abi Nu'aym ko jumi'a fi mujalladin dakhmin, wa zawa'id fawaid Tammam wa ghairi dhalik. Wa jama'a Shaykh al-Islam zawa'id masanid Ishaq wa ibn Abi Umar wa Musaddad wa ibn Abi Shayba wal Humaydi wa Abd ibn Humayd wa Ahmad ibn Mani' wa Tayalisi fi mujalladin, wa zawaid Musnad al-Firdaus fi mujallad. Wa jama'a صاحبنا الشيخ زين الدين قاسم الحنفي زوائد سنن الدار قطني في مجلد، وجمعت زوائد شعب الإيمان للبيهقي في مجلد. وكتب الحديث الموجودة سواها كثيرة جدا، وفيها الزوائد بكثرة. Kenan hadisan da ba su yi Bukhari da Muslim suna da ɗimbin yawa. Ya faɗi wani adadi sai ce fa bulughu hal adad sabiq la yab'ud, ba a mamaki duk adadin da aka ce sun kai gare shi. Abdullahi dan Fodiyo, Allah ya masa rahama, a littafin sa Misbahur Rawi, wannan ne ta hakikin sa da dirasa da sharhi, kuma na buga shi a Lagos shekara ta 2003. Yau shekara nawa kenan? Shekara 14. To ku sari abin da Abdullahi dan Fodiyo yake cewa. Shi ma yana magana a sahih din. Bayan ya kawo asahu asanidil buldan, ya ce fa dhi min as-sahih a'la rutabe wa dunahu nahwu Buraid an abi, ya gama kawo nan sai ce li tafawut al-Bukhari quddima fa Muslimun fama hawa shartahuma fa shartu awwalin fa thanin thumma ma lil ghairi was-sahih lam yutammima. Li tafawut, saboda wannan bambanci da ke tsakanin isnadai na hadisi, isnadan Madina da na Kufa da na Basra da na Khurasan da na Bagdad da na Yemen da na ina da na ina. Ya ce to saboda wasu hadisai sun fi wasu matsayi, don haka ƙuddimar Bukhari, malamai suka taru suka gabatar da littafin Imam Bukhari, suka ce ya fi kowane littafi. Fa Muslimin, sannan na biyu sai Muslim, fa ma hawa shartahuma, sannan in bai cikin Bukhari da Muslim to hadisin da bai cikin su amma ya tara irin sharaɗin su. Fa shartu awwalin, sannan sai wanda sharaɗin Bukhari kawai ya cika. Fa thanin, sannan sai wanda sharaɗin Muslim kawai ya cika. Summa malil ghairi, sannan wanda ya inganta amma ko sharaɗin Muslim bai kai ba. To ka zo ka ce hadisan da ke cikin Bukhari da wanda ba su cikin Bukhari da Muslim bola ne? Sai ya ce wasahihu, ingantacciyar magana, lam yutammima, Bukhari da Muslim ba su kammala ingantattun hadisai ba. A cikin sharhi, duk da wanda ya rubuta shi ba malami ba ne, abin da ya ce ashara wa sahih wa qawluhu wa sahih lam yutammima, ashara bi ila anna sahiha min qawli al ulama huwa anna al Bukhari wa Musliman lam yastawiba jami' al ahadith as sahiha. Bukhari da Muslim ba su cike dukkan ingantattun hadisai ba, sun bar gurabu. Bal tukammalu min sa'ir al kutub al hadithiyya, a'a, ana cika su ne, ana samun cikin su ne daga sauran littattafan hadisi. Kaifa la wa huna lam yaltazima dhalika? To ana ba su ce za su kawo dukkan hadisai ba. Qala al-Bukhari ma adkhaltu fi kitabi illa ma sahha. Imam al-Bukhari ya ce cikin littafin nan nau ba abin da na sa sai wanda ya inganta. Kan wannan magana mun taɓa gardama da Dr. Ahmad sama da shekaru 20 da suka wuce a gidansa na Misfala, ba Misfala ba, a Shari'ar Mansur a Makka. Kan wannan har ya ɗauko hadisin kirada, ko in ce asarul kirada, ya kami ni to kai ai Ahmad baka san hadisi ba, ai wannan ba a kiransa hadisi, karanto bi isnadinsa, ina isnadinsa? To Ahmad bai yadda duk abin da a cikin Bukhari ingantacce ne ba, amma yanzu ya yi min raddi da cewa shi fa bai ci hadisan Bukhari bola ba ne. To mu jata a haka, gobe in kai musu wani hadisin Bukhari za mu kama ka. To wa ya ce maka wanda ba cikin Bukhari da Muslim ba su bola ne?
Bukhari na ce ma adkhaltu fi kitabi illa ma sahha, duk abin da na sa cikin littafi na ingantacce ne. Wa taraktu min as-sihahi, na bar wasu ingantattu da yawa li hali tul, don ban son littafi ya tsawo. To sai ka ce bayan ya zaɓi 3,000 zuwa 4,000 ya sanya saura a kwandon shara? Ba don gidan ku da daraja ba, wallahi da na faɗi wata magana a nan. Amma gidan ku mun san gidan hadisi ne, albasa ce dai bata yi halin ruwa ba. Wasu ila muslimin an hadisi Abi Hurairah fa idza qara'a fa ansitu. An tambayi Imam Muslim aka ce to ga hadisi nan mai wanda Ahmad da Abu Dawud da Nasa'i da Ibn Majah da sun rawaito shi, idza qara'a fa ansitu, innama ju'ila al-imamu li yutamma bihi fa idza qara'a fa ansitu, da ƙarshen hadisin. Sai ka ce hal huwa sahihun? Hadisin ya inganta? Muslim ake tambaya. Fa qala indi huwa sahih, ce ni wuri na ya inganta. Fa qila lima lam tadahu ha huna? Sai ka ce to don me baka sa shi cikin littafin ka ba? Fa qala laysa kullu shay'in indi sahihun wa wada'tu huna. Yace ba duk abin da na sa na ingantacce ba. To saboda Allah jama'a, ya ce inna ma wada'tu ma ajma'u alayhi, na kawo na kolin ne waɗanda babu saɓani game da ingancin su. To kaga mutumin da zai zo ya dibi hadisan manzo Allah ya ce wai duk abin da Bukhari bayan ya tace wai ya zuba saura a kwandon shara, don haka wasu Albani daga kwandon shara ne suke zuwa suna rikita mutane.
Albani akwai magabatan Albani bai faɗin su.
Shi ne ai bai tsaya ga Albanin ba, ai yanzu yana bi a hankali ne. Mu mun san shi can baya, mun san abin da yake faɗa, kuma mun san irin cin mutunci da cin zarafin da yake magabata. Wani zai ce to don me kuka bari a wancan kujera? To don ku shaida, duk wanda yake kan wannan kyamara ya shaida, billahi allazi la ilaha illa huwa, na yi wadin kar a bari ya hau kujerar nan, don na san in ya hauta wallahi sai ya soki sunan manzo Allah, kuma sai ya faɗa da salaf magabata, saboda duk karatun da mahaifinsa wallahi sai ya rubuta shi. To akan wanda yake yanzu. To kuma mun ga wajibi ne mu faɗa mutane, wajibi ne mu bayyana wa mutane gaskiya. Duk wanda yake kiran hadisan manzo Allah shara, ai kaga wannan babu kima ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a gurinsa. Muna fatan Allah ya shirye shi, Allah ya bashi ikon tuba, kuma wannan gida kada Allah ya kashe shi. Muna fatan Allah ya sake raya shi, amma da sunna ba da bid'a ba. Ai yana da su a cikin kwamfuta, baya sayan littafi amma yana da kwamfuta. A akwai su cikin kwamfuta. Allah ya sauwaka. Na jin mun riga mun cika lokaci ko? To bari mu kwana nan, inda muka faɗa bisa sawaba Allah ya mana afuwa, ya mana gafara. Da mun kuskure ko tuntuɓe harshe Allah ya gafarta mana, Allah ya ba mu iko gyara.
إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن